Ilimin da ke magana ba. Ka gane? Bakin gwargwado ni dai me aka ce ilimin nan, bakin iya abin da zan iya yi na yi. Kuma ni me aka ce a cikin masu ilimi ma, bakin gwargwado ni mai ilimi ne. Dan na taɓa riƙe almajirai. Kaga dan na kusa gardi kafin a ce na bar karatun allo, ko kuma ce na kai gardi. To kaga ina ganin mu ko a nan, mu a region ɗin mu dai, mu a ɓangaren mu, duk wanda ya kai gardi, ai kaga ba za ka ce masa ni, amma dai ban san mai ilimi ba. Da yawan mutane suna faɗin wannan. Wannan kin ka kama shi, me aka ce, ko alamtar kai ba zai kai maka ba, alamtar kai ba zai iya ba, amma wai ya ce maka wai kai jahili ne. Kila kawai shi yana ganin ya je secondary ne, ko kuma ya yi karatun boko, ko yana digiri, ko yana da masters. Wannan ba me aka ce, ni ba na mata ne akan irin wa'annan, saboda duk wanda ka ya ce baka da ilimi, to shi kan ilimin nashi a gane shi kuma wannan kaga mun samu.
Kai Rara, in ba din dan mahaukaciya na kake ba, sam sam wannan magana taka ba ta da mafari, ba ta da abin, ba ta da wajen sauka. Dalili, ban so na fito na yi magana ba, amma ganin wannan sake bidiyon da yaranka suka saka kai, shi Rara tataccen ƙidahumi ne. Masu sa shi da na kusa da shi kwata-kwata, da su da shi duk ba su iya magana ba, kuma bai san cancanta ba a duniya. Ni abin da na fahimta dangane da Rara, duk abin da zai samu mafitarsa ce, bai ƙi ya samu shi kaɗai rayuka sama da 100 su mutu ba. Take-taken tafiye-tafiyensa haka za ka gani. Sannan idan a babban abin takaici, abin da ya fi damuna shine a yayin da Rara ya je wata ɓaramɓarama, sai ya kasance cewar mutane sun kwaɓe da shi, an fahimci zanzar wawancinsa ya nuna da son zuciya, ko kuma aka yi masa magana akan rashin ilimi, sai ya dawo ya zo ya fake a jikin almajiranci. Ita dai tsangayar da ta fidda shi ta yaye shi, mu kanmu muna Allah wadai da kai. Dalili na farko. Na biyu, ba wai dan abin nan ba, kawo tun daga lokacin da Rara ya amsa sunansa Rara a Kano har kawo mai kamar ta yau rana, na rantse da Allah babu wani permanent wuri da yaransa ko shi Raran kansa zai nuna maka. A dukkanin tafiyansa da yake yi, ba za ka ga wani dan uwa malami ko almajiri a tattare da shi ba. Abu na biyu, duk girman Kano da ƙauyukanta da yankin Katsina da dukkanin inda ka san mazauni ne na almajirai yan uwa da tsofaffin tsangayu, ba za ka taɓa ganin guri ɗaya da Rara ya je yayi abin alkhairi a wurin ba, kama daga kan abin banza nan ko rabon abinci, ballantana gini, ballantana hidima wa tsangayar ko hidima wa Alkur'ani. Amma a yayin da ya je wata kwaba aka goranta masa ilimi, shin ashe dama abin yana masa ciwo? Sai ka ji ya dawo ya zo ya fake da waɗannan dai garadan dai almajiran da ya gudan, wadda a halin da yake cikin natsuwa baya tare da mu. Sai lokacin da ya faɗa halin ukuba ko imtihani na rayuwa, sannan sai ya fara, in aka goranta masa game da ilimi, sannan sai ya juyo akalarsa gida da ya fita. An fahimci bayanin? Sannan a Rara, bari in ƙara maka da wani abu, shawari bisa cikin hikima. A duk abubuwa ka riƙa cire son zuciya. Maganar ka da kai bata kan gaskiya. Shin magana da cewar barin dan tsoma baki na a wani guri daban, maganar da kai game da cewar kamar abin da shi da Bido yayi na cewar ya fita wani guri yana kwancewa Najeriya zani, ma'ana kamar yana kwancewa ƙasarsa, yana tona mata asiri. Shin mahaifiyarka da aka ɗauka har kawo rana mai kamar ta yau, baka taɓa fitowa kai wani martani na rashin jin daɗi ba? Sabida me? Sabida kana tafiya da gwamnati, tana ganin ka, gwamnatin ka ce. Duk zaluncin da zaka yi, duk zaluncin da ake, ka duba irin rashin mutuncin da aka yi a nes watan nan da ya fita. Mace a yi amfani da ita, a kama wannan, a kama wannan, a yanka wannan, a kashe wannan, da yara ƙananu da kaza da kaza. Amma saƙonka ka tabbatar yana zuwa ko ina a faɗin arewacin ƙasar nan, amma baka taɓa fitowa kai martani ko ta waƙa ka isar da saƙo a kai ba. Waƙa ɗaya ka taɓa yi, ita ma ba ta da ma'ana. Jihata jihata ne kawai, ka lissafo manyan yankunan, ka faɗi cewar ga kaza. A duk lokacin da kake son ka isar da saƙo ko nuna ma gwamnati fushinka game da wani abu, ba waƙa ɗaya ake ba. Za ka dakatar da dukkan wasu al'amuranka. Tun da ka san waƙa ka riƙe kuma ita ta maka riga da wando, to ta wannan hanyar ita za ta kasance hanyar jihadinka, kuma hanyar da za ka taimaki duk abin da kake faɗa game da 'yan jihanka. Su kuma karnuka 'yan midiyanka, sauran ga wani kare ya zo ya nemi raddi, na bi ta kansa.